Misali, a ɗan daba da 'yar daba idan suka yi aure, akwai tendency su haifi antisocial personality disorder a cikin yaransu. Sannan da very irresponsible akan failure, inda zai zo makaranta ya zo na ƙarshe. A ɗabi'ar ɗan adam, idan kai wata failure kana jin ka damu, kana jin cewar bari na ƙara dagewa a gaba ne abu mai kyau. So shi ba shi da wannan remorse feeling ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah. Yau za mu yi magana ne akan cluster B personality disorders, wato rukuni na biyu na personality disorders, wato ɗabi'u waɗanda suke ba lafiyayyen ɗabi'u ba, waɗanda suke cutar da mai yin su da kuma waɗansunsu. A ƙarƙashin cluster B akwai personality disorders guda huɗu. Na farko akwai antisocial personality disorder, akwai borderline personality disorder, akwai histrionic personality disorder, akwai kuma narcissistic personality disorder. Yau za mu yi magana ne akan antisocial personality disorder. Kafin mu fara bayani akan antisocial, zan so na dan fara ba da wani misali don mutane su fahimci yadda a ɗabi'ar take. Wato ɗabi'a ce wacce take tana da muni kuma tana cutar da wanda yake yin ta da kuma waɗanda suke tare da shi. Misali, a almajiri ne ya zo gida yana bara. A irin wannan yanayin ya zo yana neman abin da zai ci, sai ya kira shi ya ce masa, "Kawo kwananka, almajiri." Bayan almajirin ya kawo kwanansa, sai ya yi kashi a cikin kwanan, kuma ya rufe kwanan, ya kawo almajirin ya ce gashi. Sai bayan almajirin ya fita, yana buɗe ya ga kashi ne, ya fara kuka, shi kuma ya kama dariya ya ficewarsa. Bayan ya fita kuma ya tarar da masu sai da abinci, yana jin yunwa, ya kira mai abinci, ta zuba masa adadin da zai ƙoshi. Bayan ya ci ya ƙoshi, ya mata dabara ya bata kuɗi ta siyo masa ruwa, ita ma ya gudu ya yi tafiyarsa. Bayan ya yi gaba kuma ya samu irin ɗan abin takalmi ya yayyanka, ya sa danko yana ɗana wa mutane a keya, in sun ji zafi ya dariya ya gudu. So wannan typical example na masu ɗabi'ar antisocial personality disorder kenan. Wato mutane ne waɗanda suna da ɗabi'ar da ba su san menene daidai ba, ba san menene daidai ba, suna iya yin komai, ba ruwansu da menene right, menene kuma wrong. Sannan babu tausayi a zuciyarsu, ba sa damuwa da damuwar wani, suna yi wa mutane abubuwa na cutarwa ba tare da kuma su sun ji komai ba a ransu. Ba sa nuna da na sani kwata-kwata ko nadama akan duk abin da suka yi. Za su yi abin da kana ganin cewar abu ne na cutarwa ga wani, amma ko kaɗan su ba sa jin cewa sun yi wani abu ba daidai ba. Kuma suna da ɗabi'a ta raini, kwata-kwata ba sa girmama na gaba da su. Inda a ce za a kawo ƙararsa gurin iyayensa a ce ga abin da ya yi, to in za a masa faɗa sau dubu ba zai ji maganan iyayensa ba, saboda a kwata-kwata ba shi da ɗabi'a ta girmamawa, baya jin magana, ba shi da mutunci, ga cin zali, ga rashin mutunci, ga rashin kunya. So wannan kaɗan daga cikin ɗabi'un masu antisocial personality disorder, wanda irin waɗannan ɗabi'un daga bayan sun ƙara girma a rayuwarsu suna zama mutane masu criminal behaviors, wato duk wani babban laifi da akan iya yi a cikin al'umma, masu antisocial personality disorder suna iya yin sa. They are very aggressive, suna da saurin faɗa da mutane. Yau yayi faɗa da wannan, an ka ƙarar shi, gobe yayi faɗa da wannan, an kuma ka ƙarar shi. Sannan suna da ɗabi'a ta yin abubuwa irin wanda mafi yawan mutane ba sa iya, wato irin dangerous abu da waɗansu mutanen ba sa iya yi, suna iya yin irin wannan abu. Inda a ce za a zo a ce ga maciji ya shiga guri kaza, mai antisocial personality disorder ba ruwansa da ya taɓa shan maganin maciji, yaya ake shan maganin, yaya ake kama maciji, babu ruwansa, kawai zai je ƙoƙarin cakumar wannan macijin ba tare da kuma ya damu da cewar macijin nan zai iya cutar da shi ko ba zai iya cutar da shi ba. So haka ɗabi'ar masu antisocial personality disorder suke. Sannan da very irresponsible akan failure, inda zai zo makaranta ya zo na ƙarshe. A ɗabi'ar ɗan adam, idan kai wata failure kana jin ka damu, kana jin cewar bari na ƙara dagewa a gaba ne abu mai kyau. So shi ba shi da wannan remorse feeling ɗin. Idan ya abu mara kyau baya damuwa. In zai zo na ƙarshe ya aji, a masa faɗa, a ce ya ƙara ƙoƙari, in an kuma yin jarabawa ma na ƙarshe za ka ga ya kuma zuwa. Sai dai ita antisocial personality disorder tana ɗan kamanceceniya da wata disorder da ake kira da suna conduct disorder. Bambancin su shine ita conduct disorder ana fara yin ta ne tun daga yarinta. In most cases tun kafin yaro ya kai shekara 5 ake ganin alamun rashin ji da rashin mutunci a tare da shi. Amma masu antisocial personality disorder sai bayan sun dan girma zuwa shekara 15 a mafi yawan lokaci ɗabi'ar take bayyana sosai a tare da su, da kuma sauran bambance-bambance wanda idan mun zo yin conduct disorder za mu bambance su. Sannan a masu wannan ɗabi'ar menene yake janyo musu? Na farko su ma akwai genetics. Mutanen da suke da rashin ji, misali a ɗan daba da yar daba idan suka yi aure, akwai tendency su haifi antisocial personality disorder a cikin yaransu. Sannan shi ma kamar yadda muka faɗa a sauran personality disorders, poor parenting, yanayin tarbiyyar da aka yi wa yaro, rashin kulawa ga tarbiyyarsa, iyaye ya zama ba sa tare, uba yana wani gari can daban, bai san da ina 'ya'yansa suke ba, bai san yaya makarantarsa suke ba, ya zamanto ya bar uwa komai kulawarsu, yana iya janyo wa yaro irin waɗannan ɗabi'un da sauran abubuwa masu yawa.
So akwai abin da a likitance ake kira da suna risk factors, wato abubuwan da idan an gani tare da mutum akwai kyakkyawan zaton zai iya samun wannan matsala ta antisocial personality disorder din. Abu na farko, yaron da tun yana ƙarami yana da conduct disorder, kamar yadda a baya na fara faɗa, ita ma ɗabi'a ce ta rashin mutunci a yara ƙananu. Abu na biyu kuma, family history of the disorder. Idan ubansa yana da conduct disorder ko yana da antisocial personality disorder, ko kuma uwa tana da conduct disorder ko antisocial personality disorder, akwai yiwuwar a cikin 'ya'yansa a samu shi ma fitinanne mara ji. Sai kuma violent parenting, wato yaron da aka masa parenting very harsh, ya zamanto yaro ya ma saba da duka, dan abu kaɗan maimakon wa mutum faɗa da baki ya zamanto duka, kowane irin dai violent abubuwa ko horo mai tsanani suna iya janyo wa yaro ya samu social personality disorder. Sannan maza sun fi wannan disorder din sama da mata. Sai kuma complication, wato wanda yake da irin waɗannan ɗabi'un, menene yakan iya faruwa da shi a nan gaba a rayuwarsa? Abu na farko shine idan ya aure akwai kyakkyawan zaton abin da ake cewa spouse abuse. Idan namiji ne, akwai kyakkyawan zaton ya dinga zaluntar matarsa, shine spouse abuse kenan. In ma mace ce, shine irin ake samun cases din da zaka ji mace tana dukan mijinta. Sannan suna samun a yanayi na zama gawurtattun 'yan shaye-shaye ko 'yan giya. Sannan ana samun a tendency na suicide, su kashe kansu idan abubuwa suka musu yawa, ko kuma su kashe waɗansu, irin waɗanda za ga sun kashe mutum sun magarin, sun kuma zuwa wani garin sun kuma kashe wani, daga ƙarshe kuma su kashe kansu, ko kuma su yi ɗabi'ar da za ta janyo a kashe su. Misali, a wasu garuruwan idan mutum ya wata kalar satan ana iya kashe shi da taya ko wani abu makamancin haka. So masu social personality disorder da yawan su ƙarshen su ko su kashe kansu ko a kashe su. Sai kuma suna iya samun ciwon depression ko anxiety. Sannan kuma suna samun a financial problems, kwata-kwata ba sa iya tara komai a rayuwarsu, ɗabi'a su ba ta bari su tara kowane irin abu na duniya. Sannan ba sa iya yin ilimi mai zurfi a rayuwarsu, kowane iri ilimin addini, ilimin rayuwa da sauransu duk ba sa iya yi. Sannan suna samun social problems, kowa baya ƙaunar su, su ma ba sa ƙaunar kowa.